Cikin labarin siyasa har wa yau, mu sanar da ku cewa a yankin jihar Damagaram, a gundumar Mirya, ɗan takarar majalisar dokoki cewa da Malam Zabai Musa ya ƙaddamar da wato farfagandi na yaƙin zaɓe a cikin yankin, musamman zaɓe na ƙananan hukumomi da kuma na 'yan majalisar dokoki, tare da yin kira zuwa ga magoya bayan jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya da su fito da fifi a ranar zaɓe su zaɓi shugaban jam'iyyar a matsayin shugaban ƙasa. Ga dai ƙarin bayanin da Muhammad Lawal Malam Cilo da Mamman Usman suka aiko muna daga Damagaram.
To, jawabai da dama aka samu aka gudanar gurin wannan babban taron gangami. Na farko akwai shugaban jam'iyyar a fuskar gunduma ta Murya, Mamman Bashir Abdu, da ya godiya, sannan kuma ya taɓo irin rangadi da ɗan takara a fuskar neman shugabancin wannan ƙasa na jam'iyyar PNDS Tarayya, Alhaji Bazoum Muhammad, ya gudanar da irin jawaban da ya gabatar ma al'umma. Kazalika ya taɓo irin kai godiya zuwa ga ɗaukacin magoya baya da irin kuma ayyuka wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou ya samu ya aiwatar a cikin wannan jamhuriya domin kyautata rayuwar al'ummar jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Shi ma Maniru da ya ɗauki magana cikin farin ciki ya ambato waɗannan batutuwa, irin batutuwa wanda suka zamanto na faranta ran magoya baya, tare da kiransu na su je su ɗauko katocinsu, kamar yadda shi ma daga nasu waje shugaba na da'ira ta Murya ta jam'iyyar PNDS Tarayya ya gabatar da huɗubarsa. Sai kuma a cikin tafiyas da jawabai dai, wanda ya shirya wannan babbar haɗuwa, Alhaji Lawal Zabai, ɗan takara kamar yadda muka ambata a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PNDS Tarayya na gunduma ta Murya bisa neman kasancewa ɗan majalisar dokoki, ya gabatar da huɗuba ta bayyana makasudin wannan babban taron gangami da shirya.
Yau rana ce ta farin ciki ta da Allah ya nuna mumu buɗe farfagandi a cikin gundumar Murya. Shine ranar wannan ta yau Subdu, mun shiga farfagandi a yau na takarar 'yan majalisar dokoki da takara ta shugaban ƙasa. Za mu gaya muku shugaban ƙasa ɗan takararmu shine Alhaji Bazoum Muhammad, wanda shine jangwarzo wanda muke gani tarayya ta ba shi goyon baya 100%, kuma ya gwada abubuwan da ya kamata na tasiri akan ya riƙe mukammai daban-daban. Muna so kowa da kowa, kwanmu da kwalkwatar mu 'yan ƙasar Murya gaba ɗaya, muna kira da hajji Damagaram ya zamanto a zaɓe shugaban ƙasa na zagaye na farko, ya lashe ya kwashe mu basa.
A ƙarshe wannan tawaga ta Malam Lawal Zabai ta kai ma mai martaba mai alhurma sarkin Murya gaisuwa ta ban girma, Malam Mutar Musa, domin neman albarka na komi ya gudana cikin kyaukyawan yanayi ba tare da an fuskanci matsala ba ko miskalar zarrata.
Kamar yadda kuka sani, a wannan shekara ta 2020 an fuskanci matsala ta wato cutar nan ta mashako da ake kira COVID-19, cutar coronavirus, wacce ta kawo tsaiko sosai a cikin ayyuka na yau da kullum da al'umma ke yi domin samun abin sa a bakin salati. Musamman ƙananan ma'aikata, waɗansu da dama sun ga tsaiko a cikin aikinsu, waɗansu aikin ne samsam ya lalace ko kuma ya tsaya ga baki ɗayansa. Dangance da haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou da kuma gwamnatinsa suka ɗauki mataki na tallafa ma ƙananan ma'aikata da kuma sauran waɗansu talakawa da aka yi bincike aka gano suna cikin wani mawuyacin hali. Aji na uku na rabon wato wannan taimako shine gwamnan jihar birnin Yamai Isaka Hassan Karanta ya kaddamar a ranar shekaran jiya, inda ya bayani akan yadda ya kamata a ba da wannan taimakon da kuma yadda ake zana sunayen waɗanda suka samu karo na farko da karo na biyu, yadda ba za a wato ba su ba zuwa karo na uku ɗin. Ga dai takaitaccen bayanin da ya yi a gaban jama'a a lokacin da aka so mu gudanar da wannan ba da taimakon, inda ya ce.
Kurun dan a san su wane ne ya kamata a taimaka. Kenan ku hankuri, ku kwantar da hankalinku, ana zana sunayenku, ana rubuce su yadda ana ba ku ticket, haka ne za a yi don gobe a san suwa da suwa ne ya kamata a taimaka. Ga abin da ni so in gaya muku.
Kenan abinci akwai shi isasshe, kowa na samu. Duk waɗanda suka zo da waɗanda ba su zo ba, kowa ya kwantar da hankalin shi. Babu wani jayayya. A zamna a kai a yi shi a kan hankali. Ban na so in ji a ce wane ya samu, wane bai samu ba, ko wane ne aka damƙa ma, ainsi de suite, ban na so in ji shi. Parce que mai ƙasa na biye da mu, yana biye da mu, yana duba yadda ake yi. Kuma akwai mutane cikin ku fa, in gaya muku, su ba sun zo su amsa ne ba, don su ga yadda ake yi ne. Ka a yi shi da munafiki, a yi shi fi sabilillahi, kowa ya samu abin da ya kamata ya samu.
Dangance da tsarin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu na 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar, a yankin jihar Agadez an samu masu ƙoƙari sosai waɗanda suka girka wato tsare-tsare da dama waɗanda ke taimakawa wajen samar da abinci da kuma sauran ayyuka na yi ga matasa. A cikin haka wato akwai lambuna-lambuna waɗanda aka keɓe ana gudanar da ayyuka na noman rani, inda a wannan mako gwamnan jihar ta Agadez Sa'adu Soleke ya ɗauki wata tawaga domin kan ziyara a ɗaya daga cikin wato ire-iren waɗannan garake don gani da ido irin albarkar da ke ciki da kuma al'umma matasa musamman waɗanda ke aiki suna samun wani anini a ciki. Mai martaba Sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru yana ɗaya daga cikin waɗanda suka wato tarbi shi gwamna a wannan wurin, ya kuma yi wannan bayani kamar haka.
Farin ciki yana da yawa bisa ga wannan ziyara da muka samu ta gwamnan jiha da kanshi da ya taso lokacin da muka neme shi ya zo ya kawo mana ziyara, saboda wannan aiki da muke na tallafa ma wannan program na shugaban ƙasa na ɗan ƙasa ya ci da ɗan ƙasa. Kuma babban muhimmin abin da muka gurinmu na wannan samarin da muka sa aiki, muna aiki muna biyan su wata, saboda samarin nan kar su shiga wata hanya wadda yake ba hanya ba ce ta daidai wadda ƙasar mu ba ta santa yanzu, don su kama aiki na kansu saboda su koya su ma gobe mu musu hanya su yi nasu jardin na kansu. Wannan shine ni muhimmin guri na. Wannan duk kuka yi nan wurin, insha Allah muna da niyya su ma mu ga avec la contribution de la commune, kowane samu lopin de terre nashi na kai shi, bayan sun kware ga wannan aikin su tafi na kansu ma su ci da wani. Saboda wannan initiative ta président shine ta kumsa. Muna ƙara mishi godiya bisa ga tallafawa da yake mana mu 'yan ƙasa saboda mu yi wannan aikin saboda ƙasar mu ci gaba. Mun gode.
Masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda, Nana Zainabu Amadu za ta kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki na da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel.